Duk mutumin da aka ce har ya je gaban hukunci, baya halatta mutum ka je ka yi belinsa muddin ya je gaban hukunci. Mun fahimta? Sai idan hukuncin ya wanke shi. Idan hukunci ya riga ya wanke shi, to magana ya ƙare. Mun fahimci wannan matsala na farko kenan ko? Haramun ne ko ɗanka ko ɗan uwanka ko wayenka, muddin ya je gaban hukunci, ya shiga hukunci, a je a ce a yi belin, alhali a yi belin zamana a kashe magana, alhali an san wato yana da laifi, wannan baya halatta. Ɗaya kenan ko? Kaga ba ma kiyaye wannan yanzu. Mutum ko kisa yayi ko me yayi, kuma abun ya samo asali ne, su kansu masu hukuncin ba hukuncin suke daidai ba, sai aka samu matsala kenan ko? Sannan masu hukunci ba za su yi hukunci daidai ba, waɗanda aka kai ƙara su ma sun san ba daidai ake ba, akwai hanyar da za su bi. Abun sai ya zama duka hanya hanya. Su masu irin wannan daman Allah da suke a kawo irin wannan saboda masu matsalar su kawo kuɗi su karɓa, ba don wai su yi hukunci a warware matsalar da ke tsakanin al'umma. Haka idan ya zama da cewa hukunci ya riga ya tabbatar mutum bai da laifi, mun fahimta, kuma sai aka nuna za a zalunce shi in ba a tsaya ba, to a nan ya halatta kai ka tsaya ka bi hanyar da za ka bi don kada a zalunce shi.